أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا جمعة 16 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya. A wannan rana ta Juma'a, a wannan daidai lokaci, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar wa 'yan uwa musulmi a cikin wannan tasha mai tarin albarka, Guzirin Alkiyama, za mu gabatar da darasi ko muhadara mai taken sharaɗin express a cikin musulunci. Sharaɗin express a cikin musulunci. To da yake karatu ne mai ɗan tsayi, ba za mu ja shimfiɗar da nisa ba, kada bidiyon namu yi nisa. To jama'a, abu na farko da ake nema shine a niyyar mai express ta zamo har a ransa nema ma kansa halali, irin yanda Maula subhanahu wa ta'ala ya ba su umarni, domin me? Domin ya tsara kansa, ya ma kansa gando, ya kiyaye kansa daga kai gabansa cikin haram, ya ɗora hannunsa inda bai aje ba. Saboda me? Ko ba komai don kada ya zamo nauyi ga al'umma. Abin da ke ransa kullum ya fita ya nema ma kansa abin da zai tsara mutuncin kansa da na ahalinsa da duk wanda ya jibince sa. Sannan kuma ya zamo mafi soyuwa har a ransa ɗaukar mazaje ‘yan uwansa, ɗaukar maza ‘yan uwansa ya fi soyuwa gare shi akan ɗaukar mataye. Haka dai shi ya fi kyau, kuma shi ne mafifici, kuma shi ya fi daɗi har a zuciya, kuma shi ya fi zama kuɓuta a shari'ance. To shi kenan ba zai ɗauki ɗiya mace ba? A'a. Wa ya hamilu untha bid darura hina dutarrat, zai ɗauki ɗiya mace a lalurance in lalura ta kama, idan ta matsu ta buƙatu. Li'anna ad-darurata tubihu al-mahdhurat, domin lalura takan halatta wasu abubba da aka haramta aka hana yin su. Haka yake? Sannan sharaɗi na gaba, kada su kuskura su dinga kusantar juna. Yana tuƙi tana matse da shi, ko yana matse da ita, wannan haramun ne. A samu space, a samu ɗan space tsakani. Yawwa. Sannan kuma kada shi mai express ya dinga neman ɗiya mace a kan abin hawansa da zantuttuka da surutai, ko da kau zantukan nan masu kyau ne, ina neman labari a harshenta, kada ya fara, domin me? Ya sani cewa ba matarsa ba ce, matar wani ce, matar aure ce. Shine wala ya talubanha bil kalam, kada ya kuskura ya fara neman ta da zance. Li'annahu haramun an takallama nisa illa bi idni azwajihin, domin hadisin sayyidina Rasulullah ya tabbata cewa haramun ne mata ya su yi magana da mazaje sai da izinin mazajensu. Na haka la muhadathata bainahuma ila an yatafarraqa, ba wata hira tsakaninsu har su rabu, illa li haja, sai idan akwai lalura, akwai matsuwa, akwai buƙatar hakan. Kamar me? Kamar shi mai express ya iya tambaye ta game da haƙƙinsa, nawa zaki bani, ko kuma an zo to ba na haƙƙina, ko kuma ya tambaye ta an zo junction ina za mu bi, ina ne hanya. Ƙila baƙo ne a layin ko a cikin garin ko a sana'ar, to a iya tambayar ina ne hanyar da take so a biya, ga an zo mararraba, wannan babu laifi, don ya samu inda zai bi ya kai ta inda take buƙata. Ko kuma neman canji a sarf, to kina dai da canji ko, kada mu je a yi ta fama don ban da canji a hannuna. To wannan magana duk ta halatta. Ko kuma wani abu mai kama da wannan, wanda dai ba wani abu ba ne na san rai ko na son zuciya da zai iya gilmawa tsakaninsu. To da wannan taka tsantsan ɗin ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai gode musu baki ɗayansu, kuma ya sakayya gare su da wannan taka tsantsan a ranar tashin alkiyama da gwaggwaɓar lada. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala Ya sanya su cikin masu taƙawa, masu jin tsoronsa tun daga farkon haɗuwa har rabuwa zuwa inda za ta je. Sharaɗi na gaba, lallai su dawwamar da tsoron Allah tun daga farkon hawa babur har zuwa sanda zai sauke ta. Haka ne. Sannan mai express kada ya dinga shelawa a guje yana matsanancin gudu, ko ba da ba matsanancin gudu yake ba. Kada yana tafiya kan abin hawansa, ga rai ya ɗauko, amma kuma yana kallon 'yan mata ko matayen cikin gari. To da me zai je? Alhali yana tsakiyar tuƙi da ƙarfi. Lallai ya taka tsantsan ya ga ya kiyaye idansa daga kallon abin da yake haram a gare sa, ko ba komai ya kuɓuta daga abubba masu haɗari guda biyu. Abu mai haɗari na farko da ake so ya kiyaye kansa daga afkuwarsa shine haɗari a kan hanya. Yana tsandara gudu da ƙarfe a tare da shi, ga ransa ga ran wani ya ɗauko, kuma yana kallace-kallace. Nawa zai kasa hankalinsa, nawa zai kasa tunaninsa, nawa zai kasa zuciyarsa? Domin dai Allah subhanahu wataala ya faɗi a suratul Ahzab a littafinsa mai albarka, shi dai bai sanya wa wani ɗan adam zuciya biyu ba. Tana kula da abu kaza kuma tana kula da wani abun daban. Zuciya ɗaya ce kuma ba ta kasuwa, in tana nan tana nan, in ba ta nan ba ta nan. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, Allah bai sanya wa wani mutum zuciya biyu ba a kirjinsa. To ya iyayen sai ga ya kauce ma haɗarin da zai taɓa rayuwarsa ko lafiyarsa ko lafiyar wanda ya ɗauko ko rayuwar wanda ya ɗauko. Haɗari na biyu shine mafi girma ya ji tsoron afkuwar shi, shine haɗuwa da babban zunubi na kallon abin da aka haramta kallon shi, shine mataye a cikin gari ranar tashin alkiyama. Sharaɗi na gaba shine wa Allah ya khruja ila al'amali sakran, kada ya fara fita aiki yana maye, yayi sha, sai da ya sha sannan ya fita, kada ya fara, kada ya fara shan ma dai gaba ɗaya ya haramta ma kansa shi, domin haramun ne. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala a littafinsa mai girma Alkur'ani ya haramta shaye-shaye, ya faɗi dukkan abubuwan shaye-shaye haramun ne. Don haka tunda Allah ya haramta masa dole ya nesa da su. Kullu muskirin haram, dukkan abin da zai iya sanya maye haramun ne shansa, in ji ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wali Allah ya ƙutulan nafsa muta'ammidan, hana sa fita aiki yayi sha, a dalilin yayi sha aka ce ba zai fita aiki ba dan kada ya je ya kashe rai yana mai gangantawa, kai ya kisan rai da ganganci. In yi sha ya fita ya gabza haɗari ya kashe kansa ko ya kashe wanda ya ɗauko, ya yi kisa da ganganci ba. Me Allah ya faɗi game da yin kisa na ganganci cikin suratul Nisa? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa tsakiyar jahannama, khalidan fiha, kuma ba mai fidda shi, dawama zai a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya ci fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya kwashe mai albarka ya tsine mishi, wa adda lahu azaban azima, ya mai bukin din azaba gwaggwaba mai girma ranar lahira. To don haka ya fita yana mai tunani mai kyau, yana mai watsakakkiyar ƙwaƙwalwa, yana mai watsakakkiyar zuciya, yana cikin hayyacinsa 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Haka ne? Ba zai yi magana da mataye ba a sanda yake aiki, ya ɗauki mace yana hira da ita, kuma ba zai dinga tafiya yana magana da su ba akan hanya, illa idza sami'a nida'a, sai dai in kiransu ya ji, ya ji wani kira wanda alama ce ta ana son ya matso, za a hau abin hawansa domin ya miƙa mutum zuwa wani wuri da yake nufi. Ya ji alama ta kira, to sai ya kawo kansa, sai ko kuma ya tambaya shin kira ne, tafiya ne, haka ne? Ko kuma idan ya ga alamar tafiya tattare da mace tana wawwaigawa dama da hagu, to ya iya tambaya tafiya ce?
Ko kuma abin da suke yanzu a zamanance shine a yi tattalin hon. Da an hango mutum tsaye, namiji ne ko mace, tun daga nesa za a fara hon. Kai kuma ka ma sani in tafiya ce ke tare da kai, wannan hon ɗin da aka yi maka ana nufin to ga fa abin hawa ya samu ne, ka ma sani kai ma. To kaga da an huta da wani tambaya, ina za ki je ne hajiya, ko malama ina zuwa. Sannan ya tabbatar da cewa yana da hon lafiyayye don ya dinga fahimtar da yara akan hanya cewa ga ƙarfe nan na tafi, da ma wani yara, domin hon yana da amfani sosai. So da yawa za ka yi shi ka gyara ma na gabanka saitin tafiya, yana tafiya ba daidai ba, ko yana tunanin shi kaɗai yake da titin ba wani a bayansa, amma da ya ji hon sai ka ga ya dawo hannunsa da kyau da kyau. Don haka hon yana da matuƙar fa'ida. Sannan kuma ya zamo cewa abin hawan nan nasa yana da birki birki isasshe cikakke, wanda da ya dangwale shi lallai ƙarfe zai tsaya a sanda ake so ya tsaya, ba sai ya je ya yi ta'adi ba, birkin ya shanye sama-sama ne. In abin haɗari ya taho to sai an gabza, wal iyazu billah. To wannan ba birki ba ne ba. Dole ne ya tabbatar da cewa yana da birki gamsasshe, samu laina lafiyayya ya ɗora wa abin hawansa. Sannan kada ya dinga gudu gudu wanda ya wuce wuri, ya wuce hankali, ya wuce tunani. A ya tafi mutma'innan, yana mai natsuwa a tsanake. Sannan kuma ya kula da lafiyar tayar babur ɗinsa, saboda me ko ba komai ita fa ke ɗauke da shi, ita ke ɗauke da al'ummar da yake ɗauka. Ya kula kuma da man juye, man side, ya kula da shi da kyau da kyau, baƙin mai kenan ko? Saboda me in babu shi yana tsandara gudu, inji ya ɗau zafi zai iya cijewa, ƙu ya riƙe, ai mummuna faɗuwar da ba a yi tunani ba. Saboda haka dai duk haƙƙin ƙarfensa ya tabbatar da cewa yana ba shi haƙƙinsa domin ya samu irin tafiya da ta dace a sanda yake so ya hau shi. Sannan kada mai express ya cuci wanda ya fahimci cewa bai san kan gadon unguwa ba, unguwar da za a kai shi bai san ta ba, baƙo ne. To kada kuma ya tsula mai kuɗi, kada ya tsula mai kuɗi, ko kuma zai kai shi wuri ɗan takaitacce mara nisa, kallon cewa bai san unguwar ba, ya dinga yawo da shi, ya dinga walankeluwa da shi, don me? Don ya anshi kuɗi da yawa. Dan shi mai hawan babur ɗin ko abin hawan ya ga cewa kai an yi tafiya da yawa. Don haka magana ce ta kuɗi da auki. Nan ka wuri ɗaya dinga yawo da mutum. To kada ya cuci jahilin unguwa, ma'ana wanda ya jahilci wurin da za a kai shi, dama tambaya yayi, ina ne ka san wuri kaza, ina ne wuri kaza. To shine ma'anar jahilin unguwa, jahilin layin da za a je, ya jahilci layin, to kada ya cutar da irin shi, ma'ana ya tsilala masa kuɗi wanda suka fi ƙarfin wannan tafiya. Kuma uwa uba babban magana yayi, wa ya'tani bi salawatil mafruḍa wa awqatiha, mai express ya dinga kulawa da sallolin farilla da kuma lokutan yin su. In dai lokacin yayi duk abin da yake yanke shi, sai ya bayar da haƙƙin Allah subhanahu wataala domin ya rayuwa rayuwa sa'idiya mai albarka, kuma ya samu dukiya mai albarka. Domin Hausawa na cewa zafin nema baya kawo samu, haka ne, zafin nema baya kawo samu. Kuma arzikin kowane bawa rubutacce ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu ragi babu ƙari. Duk ragwancinka inda ka fita, abin da Allah ya rubuta nan ka haɗa shi. Sannan duk himmarka ba za ka wuce daidai abin da Allah ya sanya zai zo hannunka ba, zai zo aljihunka ba. Arzikinka yana biye da kai irin yanda inuwar kake binka a kowane hali, a kowane lokaci. Haka hadisin Sayyidina Rasulullah ya tabbatar. Don haka bawa kada ya ruɗu, yana so ya tara naira kaza yau, yana so yi abu kaza, hidima kaza gare cikin gida, zai gyare-gyare cikin gida, zai aure, zai aure, don haka ba wasa yau, ko wannan watan ba wasa. I kakkai wasa, amma fa lokacin ibada in yayi kakkai wasa da ibada. Bar wannan aikin. Yawwa, sawun giwa ne ya take na raƙumi, ba da haƙƙin Maula subhanahu wata'ala. Sannan sai ka roƙe shi ma buɗi, duk inda ka fita ka samu fasinja, duk inda ka fita ka samu abin ɗauka. Ka gani? Wannan shine hikima, shine kuma aikin hankali, shine abin da ya dace. Sannan mai express Da ma dukkan al'umma baki ɗaya, mutum ya zamo yana mai yawan neman gafara Ubangijinsa, domin sana'a ta express da ma sauran sana'o'i ga su na rututu, haɗarinsu ya isa, sai dai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa. Kuma mai express ya sani kada ya raina wannan sana'a, shi har kullum abun so ne wurin Allah. Ita Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ciyar da kai, to rungume ta kam ka riƙe, ka dai ba da haƙƙinta, ka ji tsoron Allah ala ayyati hal, ka ji tsoron Allah. Mutum ya sani mai irin wannan sana'a duk inda yake shi masoyi ne na Allah, Allah na son shi. Inna Allah yuhibbul mu'mina al-muhtarif, haka manzon Allah ya ce, Allah yana son mumini mai sana'a mai abin yi. Ai ya zamana kana da wurin zuwa kullun garin Allah ya waye, ka san inda zaka buga. Arziki ne babba mai zaman kanshi. Irin ka ɗari nawa ne, dubu nawa ne, in garin Allah ya waye sai dai make-make da fangan-fangan da bin inuwoyi, ba su san ina za su buga ba. A gani? Da haka sai a zama kullum cikin godiya Allah Tabaraka wa Ta'ala, ana roƙon lafiya ta fita wurin aikin da kuma roƙon Allah ya ba da ikon kulawa da haƙƙin aikin. Allah ya sanya albarka cikin dukkan sana'o'inmu baki ɗayansu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To kar dai a manta da subscribe a wannan tasha tamu Guzurin Alkiyama, kuma a taɓa mana alamar ƙararrawa. Muna so duk sanda muka yi sabon darasi ku dinga tsintar shi a hannunku. Da fatan Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.